Zan maka wata tambaya. Amma fa kar ka ce santi na yi.
Ni tambaye ki, amma tun kafin a je ko ina na san santin kike yi.
Ai ka ga matsalarka, har ka fara yi min sharrin da ka saba.
Ba magana shari ko ma me kike so ki faɗi kawai faɗi ta.
Gaskiya wannan abincin ya yi matuƙar daɗi wallahi. Samun ka a matsayin mijina ba ƙaramar daɗi na ji ba wallahi.
Haka ne. Ni ma ya kamata in gode ma Allah yadda ya min kyautar ki a matsayin mata. Ga ki da kyau. Wannan kyawun naki yasa nake miki kallo ko kuma na sa miki wani suna matsayin sarauniyar matan Afirka. Ina da tabbacin cewa ko da bayan raina za ki iya kula da ‘ya'yana ki ba su tarbiyyar da ta kamata.
Gaskiya masu iya magana da suka cewa wani hani ga Allah baiwa ne. Ga magani a gonan yaro amma rashin sani ya hana shi amfana.
Kai, ni ne yara?
A'a, wannan fa karin magana ne.
Aiho.
Amma ka san me? Dan Allah, dan Annabi kar ka sake yin wannan. Ai aikina ne ba aikinka ba ne.
Ba komai. Ai abu ne mai kyau miji idan ya taya matarsa ba laifi ba. Kin ji? To, kina bani labari ko? Wai dare me ke haka?
Wai ka ga jikinka kuwa? Ta kamar wanda ya daɗe yana tankaɗe gari. Me haka? Wallahi duk ka ɓata fuskarka. Kaga, ni ka ban gari na ka kaje ka ɓata min gari.
Ba ki garin ki?
Tab ijan. Wallahi idan ka dawo sai na rama, kuma wallahi sai dai ka a ci abinci a gidan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amarya.
Sannu da zuwa.
Yawwa, barka dai. Ya gidan?
Ka dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Inna ce ta ce a kawo miki.
Allah sarki umma na. Ka bar ta lafiya?
Na je sun kuma ce a gaishe ki.
Ko yaushe za ta zo oho?
Wannan ai tsakaninku ne ko?
Ka san me? Ina da wani albishir da zan baka, amma fa sai ka bani goro.
Kowanne irin goro kike so na miki alƙawarin zan baki. Kawai faɗa min albishir ɗin.
Za ka so min kaza irin ta jiya?
Ai wannan ma yana daga cikin albishir ina ganin dai ko inda ta ban shi ne.
To. Ina ganin na yi ɓatan wata. Ina ganin kamar ina da juna biyu.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Kin ga ya zama wajibi a sake wani sabon biki a gidan nan tunda za mu samu ɗa ko ƴa. Kai. Kin ga ya murnar nan ba ta zama sai na tashi na ɗan taka.
Kai!
Ai dole ɗan taka. Dole he na. Kai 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 kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, lafiya me ya faru?
Jiri nake ji duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daina ji?
Sai ki nake ji yanzu ɗauko abu ki yi.
To. Yanzu fa?
Ina ganin mutuwa zan yi.
Mutuwa?
Je ki kira min ina.
To, bari. Inna lillahi wa inna ilaihi.
So dama kamar inda na gaya muku, shi wannan aljini irin bala'insa kenan, haka masifarsa take. Tilas idan aka tsokane shi shiga cikin jikin mutum, in ba a mutu ba to za a rasa lafiya.
Yanzu shi kenan Jafar zaka zai zauna da wannan cuta a jikin shi.
A gaskiya ba ni da maganin da zan iya baku a yanzu, domin a sha'anin wannan aljani ya shiga jikin mutum ƙalla sun fi 20, kuma har yanzu mutanen nan a cikinsu babu guda ɗaya da ya samu lafiya. Sai dai amma ba zan iya cewa Jafar ba zai samu lafiya ba, domin babu cutar da Allah ya saukar da ita bai ajiye maganinta ba. Amma ni dai a wajena ne babu.
Wannan wace irin kaddara ce? Ya Allah, ka ceci rayuwar Jafar.
‘Yata, abin da nake so ki haƙuri. Ga baki ɗayanku ku rungumi ƙaddara. Yadda Allah Ubangiji ya jarrabe ku da wannan bala'i ku haƙura da shi, shi zai fiye muku. Wannan shine yadda za a zauna lafiya tare da Ubangiji. Eh malam, sai an jima.
Ummu, ku daina kukan nan. Idan kuka ci gaba za ku karya min imanina in kasa yin tawakkali da yanayin da nake ciki. Ki haƙuri matata, ki albishir da ɗan da za ki haifa nan da wani lokaci, ko zai wanke musu baƙin cikin da suke ciki. Idan Allah ya rage ka ta wani ɓangare, sai ya ƙare ka ta wani ɓangare. A yanzu haka akwai yaro a cikin Izzatu ko kuma yarinya. Ba siyansa muka yi ba, Allahn da ya ɗora mu shi ne ya ba mu wannan kyauta.
Allah ya maka albarka Jafar. Ka ci sunan mahaifinka, wato wanda ka ci sunansa. Mutumin kirki ne Jafaru. Mun gode.
Ki haƙuri Izzatu. Ki ɗauki wannan ƙaddarar da Allah ya kawo mana. Kin ji?
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan ɓoye maka ba, ba zan iya bacci a ɗakin nan, tsoro nake ji.
Tsoro kuma Izzatu? Me yake baki tsoro?
Kai ne kake bani tsoro.
Ni kuma Izzatu?
Ka zam tamkar dodo. Kai min uzuri na koma kicin na kwanta. Gaskiya ba zan iya bacci a nan ba.
Idan na bar ki kika tafi kicin, ba za ki adalci ba Izzatu. Mun fi kamata da tafi in kwanta a kicin. Sanda ake Izzatu. Ina kuma za ki je?
Zan shiga ciki ne.
Tsawon rayuwa tare muke cin abinci. Mun yi shekaru da dama a haka muka taso. Me yasa kwatsam za ki zo min da wannan baƙon yanayin Izzatu?
Gaskiya ni ba zan iya cin abinci tare da kai ba ne.
Jafar, don Allah, ka yi haƙuri ka yi min uzuri mu koma gidanmu.
Izzatu, ƙyamata kike fara yi kuma?
Ni dai ban ce ba, ka yi haƙuri, amma dai ka taimaka min in koma gidanmu.
Ki kula da mai kula ki Izzatu. Ki kula da mai kula ki Izzatu.
Kin bani mamaki Izzatu. Wato tun kafin a yi nisa har kin manta irin halaccin da Jafar ya yi miki ko?
Yan butulci kin ji Izzatu.
Allah, kar ki fassara magana ta ta wannan hanya. Wallahi Umma, na san bani da wani masoyin da ya wuce Jafar. Ni ma kuma ina son sa, amma kawai Umma, ina jin tsoro na je na kamu da wata cuta ne.
Butulce masa kike so ki mana, tun da gashi har kina kyamar zama da shi. Kina gudun sa saboda yana da larura ko? To ki sani, tun muna shaida juna da ke ki kama hanya ki fita daga gidan nan, domin in malam ya zo gidan nan ba za ki ji da daɗi ba, na gaya miki.
Umma, dan Allah Umma. Umma, ki yi haƙuri ki bar ni na zauna. Wallahi idan na zauna gidansa zan iya kamuwa da wata cuta.
Cuta? Akwai wata cuta da tafi wacce ya gamu da ita garin nemo miki lafiya? Wato shi yasa yanzu ya zama abin gudu ko? To in dai har za ki guji Jafar, to ni kuma zan guje ki. Dan haka tun muna shaida juna ki kama hanya, in ba haka ba wallahi zan iya tsine miki yanzu. Maza ki bar gidan nan, na gaya miki kar in fito in same ki.
Ki kula da mai kula ki Izzatu. Ki kula da mai kula ki Izzatu. Ki zama mai halacci kin ji Izzatu. Sai ki bar yan butulci kin ji Izzatu.
Dan Allah tsaki ji me zan gaya miki. Dan Allah ki tsaki saurare, dan Allah ki bar lokacin ki dan girman Allah.
Kaga malam, ban san ka ba. Wallahi zan tara maka jama'a a wannan wurin.
Na ji abin da ke faɗa, kuma ba zan ji haushin ki akan duk abin da kike faɗa ba. Domin na samu labarin abin da ya faru tsakanin da ke. Kin ga wallahi labari na samu, domin duk abin da na aiwatar ban sani ba kuma a cikin hayyaci na yake ba. Aljanin da ya shiga jikinki shi ya shiga jikina. Burinsa kawai ya raba ni da ke, ashe dama aure da ke ne baya so. Shi ne ya raba ni ya farraka ni ya sa na aikata duk abin da na aikata, amma ba a san raina na aikata wannan ba. Dan Allah ki duba wannan magana da nake gaya miki. Kin ga Izzatu, idan har kika amince da abin da nake gaya miki, dan Allah ki samu mijinki, ki ce ya sake ki. Wallahi daga sai nake gaya miki.
Saki. Ka san me kake faɗa kwa?
Na san me nake faɗa, kuma a cikin hayyacina yake. So nake mijinki ya sake ki, idan ya sake ki ne zan aure ki, domin har gobe akwai soyayyarki a cikin zuciyata. Kuma idan na aure ki zan ba ki kyakkyawan kulawa, duk abin da kike so zan miki, kar ki manta, ubaidanki ne fa. Kar ki ce min a'a, dan Allah, kar ki ce a'a. To masoyiyata, ba za in bar ki haka ki shiga gida. Saboda kar in sa ido su gamu kuma abu ya zama ƙananan magana ko?
Kai fa ka fiye tsoro, auren da ake so ya mutu?
Wannan gaskiya ne. Burin mu kenan auren ya mutu. Amma dai iya da kyau a cikin shiga gida. Ah, bara in baki wani abu kafin ki shiga, dan na san in ba baki na yi ba. Na san in ba ni na baki ba wannan nakashashen ba baki zai ba, sai dai in bara ya je. Kai. To, za ki shiga kenan? Ɗan kalle ni mana gida.
Izzatu, yaya kina matan aure za ki tsaya da namijin da ba muharramin ki ba a cikin mota har ku tsaya kuna hira da shi?
Ni fa ban ga dalilin da zai sa ni gaba kana ta mun faɗa. Ban gan shi ba.
Haramun ne a addini ki tsaya da wani ƙaton da ba muharramin ki ba kuna hira da shi.
Wannan sabon rayuwar da kika ɗauko Izzatu babu inda za ta kai ki sai halaka.
Ok, kana nufin zan hallaka. Wallahi ni ba zan hallaka ba, sai dai kai ka hallaka. Kuma dole ne ka bani takarda ta in bar gidan nan.
Izzatu, na yi tunanin cewa Jafar ko da ba mijinki ba ne, za ki ba shi tallafi a lokacin da yake buƙatar tallafinki. Izzatu, na fahimci matsalolinki, amma dan Allah ina roƙonki ki taimaka min, roƙonki nake yi. Kin ji?
Ni fa wannan magana ba za ta yi tasiri a kaina ba. Wallahi sai ka bani takarda ta kuma in koma gidanmu. Ni na ga.
Izzatu. Izzatu. Izzatu.
Yanzu abin da ya faɗa kenan.
Wallahi ya ce shi ba zai sake ni ba sai dai idan na haihu.
To idan baki aihu ba kuma fa?
Ban gane ba.
Kin ga ba cewa yayi sai kin aihu ya sake ki ba? Shi ne ce idan baki aihu ba kuma. Abin da yake nufi shine wannan cikin zubar da shi kawai za a yi.
Zubar da shi.
A zubar da shi mana. Kin ga idan kika zubar da shi dole ya sake ki. Ko ba gaskiya ba ne? Kin ga babu wani matsala a cikin lamarin nan ba. Cikin na ɗan ƙaramin ciki ne, ba wani girma ya can ba. Kin fahimci me nake gaya miki? Magani kawai zan kawo in baki ki sha. Kina sha da zube. Idan ya zube kuma shikenan kin ga sai ki dawo mai zaman mu mu yi aure. Wannan
Ke azzaluma ce Izzatu. Ke macuciya ce Izzatu. Ban taɓa sanin cewa ke mai yaudariya ba ce sai yau Izzatu. Wannan cikin da yake jikinki shi kaɗai ya rage min farin ciki a duniya. Amma kika ɗau alhaki kika kashe wanda bai miki laifi ba, bai yi aikata miki komai ba Izzatu.
Mai butulci baya dace da rahamatu.
Shi kenan. Zan yi miki abin da kike so Izzatu. Amma ki sani duniya ce wanda bai zo ba ma ta ishe shi, ta ishe shi. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban na yi misali.
Haba Jafar. Dan fa wannan a daidaita fa al'amarin nan fa na je fa na kirawo fa mahaifinta.
Sha a fili shirya karɓar sakamakon keke.
Inna ita ce ta buƙata, shi yasa ne mata.
Izzatu, shikenan hankalinki ya kwanta ko? Kin samu abin da kike so. Almura.
Haba Jafar, yanzu akwai abin da za ka iya aiwatarwa ba tare da ka shawarce ni ba? Ai saboda haka na je na kirawo fa mahaifinta fa don a samu a daidaita wannan al'amarin.
Ta tsane ni ne inna, ta tsane ni. Shi yasa ta zubar da cikin da ke cikin jikinta.
Jafar, kana nufin ita ta zubar da cikin da kanta? Kana ina?
Ƙwarai ko babu.
Ina Izzatu?
A'a, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, tsaya tsaya.
Ina Izzatu?
Tana can nesa da mu ai.
Baki da mutunci.
Jiya da daddare ta ɗauko wani magani ta sha. Bayan wasu lokuta sai jini ya ɓalle mata. Na tambaye ta lafiya. Daga shan magani sai ce min ta sha ne don cikin ta ya ɓare, tana buƙatar in sake ta, ba ta son zama da ni.
To ma in ban da abin Jafar, Me abu na saurin yin saki haka? Eh? Ai komai haƙuri ake yi barantana al'amarin aure. Eh?
Ki kula da mai kula ki